Aya na uku da take magana game da waƙa, wannan aya tana magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Qurayshawa, ko mu ce kafiran Makka, suna zargin wannan Alkur'ani da Annabi ya zo da shi waƙa ne. To Allah dan ya kore annabinsa, ya kare annabinsa, sai korewa Annabi waƙa, saboda waƙa ba abu ne mai kyau ba da har za a jingina wa Annabi. Allah yake cewa: wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Ba mu koyar da shi Annabi Muhammad waƙa ba, kuma bai dace da shi ba, ba zai yi ma a gare shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Abin da ya zo da shi ba komai ba ne face wa'azi kuma Alqur'ani mabayyani. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu alal kafirin, don yayi gargaɗi ga wanda ya kasance rayayye, wato mumini, sannan kuma azaba ta tabbata akan kafiri. Wannan aya Allah ya korewa annabinsa waƙa, saboda su mushrikai a wannan lokaci suna tuhumar Alkur'ani a matsayin waƙa ne. Sai Allah madaukakin sarki ya korewa manzonsa waƙa, cewa shi bai dace mai waƙa ba, saboda manzonsa bai dace da mawaki ba, domin waƙa da masu bin su da masu yin su dukkan su halakakku ne, kamar yadda muka bayyana. ‘Yan uwa, mu yi kaffa kaffa da waƙa, musamman waƙa da take ta haramun da kiɗa, waƙa da bata da ma'ana, ba wani darasi da zaka ɗauka.